Wani so yake samu 'yar ƙauye, ƙaramar yarinya wanda bata waye ba, yake so ta kai ta gidansa, shi zai wayar da ita. Ka san idan mace ta waye da yawa, idan ta ya buɗe gwara-gwara, suna son kwattara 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 gilas ɗin nan katon nan, tana zazzare ido tana magana, to ka bi a hankali da ita. Gaskiya ne ai. To ai ta zama zamani, 'yar zamani wayayya, kunyar ya tafi a idanta, za ta zare maka ido ta kalle ka, ta ɗauki hoto, ta zare ido, ta kwaftare da gilas a idon ta, gashi nan. Ma'ana duniya duk kowa ne daidai muke da shi. To kaga wannan mai ɗan ƙaramin sha'ani wanda ba gogagge ba, kaga wannan matar tafi ƙarfinsa. To wani baya son irin wannan, ya fi son yar ƙarama mai sauƙin sha'ani wacce take mai kunya mai waye. Wani kuma gogagge da ke so wayayya. Wani ya fi son mai shekaru. Wani ya ce yana son aure, ya ce a sama min yarinya budurwa da ta haura shekara 40. Kaga duba ra'ayi malam shan koko. Wani kuma ya ce baya son wacce ta kai shekara 20. Shi kuma wance ya ce mai shekara 40 isa ma nake so kuma, amma budurwa. To yayin da mace ta zo ce wane take so, duk ba ta nan binciken. Yanzu wani yana ra'ayin ya ƙara aure, wataƙila baki sani ba ko bai da shi.